Domin na saba ce ma jama'a, mu Tarayya ba mutane ne ba ne wanda suka gamu kamar yadda mutane suke gamuwa a kasuwa. Wannan ya zo daga inda yake, wancan ya zo, babu manuha, babu komi, a taruna a ci kasuwa kuma a watse. Haka nan wa'ansu jam'iyyoyi suka kasance, ku kun sani. Domin don mi? Ba su tsaida kowane guri ba, ba su tsaida kowane kimshiki na rayuwa tsakaninsu. Taruwa suka yi, sun ma mutane yaudara. Amma na saba ce ma jama'a, wayo bai sai da taba, sai dai ta yi zaƙi, sai dai ta yi yaji, sai dai ta yi yaji. Wayanda suka yi amfani da wayo, ai wayo ba ta kai labari, wayo bai kai labari. Mutane sun rigayi sun gane su kuma sun bijire musu. Amma Tarayya ba mu yi amfani da hikiman wayo ba, mun zo da ra'ayi, mun zo da niyyar girka ƙasa, mun haɗu, haɗuwar tamu ba irin wanda suka zo cin kasuwa ba. A'a, mu mun samu jagora kuma muka girka jam'iyya bisan tushe mai ƙwari da guri da muka tsaida da hanyar da ya kamata mu bi mu cimma wannan gurin, kuma da amana da mutunta juna tsakaninmu. Wannan shine ya kasance babban abu da ya sa tubarkalla muka yi tasiri. Amma wayanda su ba su da guri illa su yi amfani nan take da wayon da suka ma jama'a, mutanen da babu abin da ya haɗa su, akwai ha'inci tsakaninsu, kowanne ya ci amanan wani. Ai kun shaida kuma kun san da wani ke yi, ba sai na ambaci suna ba. Yau irin wannan jam'iyyoyin da da jama'a suka ba su ƙuri'u, ina gari ya waye musu, sun kasu kashi takwas, sun kasu kashi bakwai waɗansu. Amma jam'iyyar Tarayya, tubarkalla, alhamdulillah, ku kuna shaida da muka girka ta, ita kaɗai ce ba ku taɓa ganin mutum ya fushi da ma Tarayya ya je ya yi jam'iyya kuma ta yi tasiri. In mutum ya bar Tarayya ya mata fushi, wallahi ba bisan gaskiyan shi ba ne ya mata fushi. In kuma ya tayi, shi kaɗai yake tayiya, ba mai bin shi. Shi yasa babu jam'iyya da za ku gani an ce muku wannan tsohon ɗan Tarayya ne ke jagoranta kuma tana tasiri ko ana magana ko amana zancenta. Wannan 'yan uwa mutanen Tabalak da kuka ba mu goyon baya, muna so mu tabbatar muku da cewa wannan al'adar tamu ta aƙida da take tsakaninmu ita ce aƙidar da take tsakaninmu da mu da ƙasar Nijar. Shekara 20 ƙarƙashin jagoran Isufu Muhammadu muka yi adawa, muka yi haƙuri, muka daure, muka haɗa kanunmu, kuma wannan amanar da take tsakaninmu, wannan aƙidar da take tsakaninmu mu da al'ummar Nijar ta hana ma kowannenmu ya yi kwaɗai ya je ya bi iko. Mun tsaya a Tarayya sai ran da Allah ya kai mu ga mulki. Kuma alhamdulillahi, bayan shekara 20 mun kai ga mulki. Shekara 10 mun yi iko, mun yi aiki. Ɗazu mayor ya zana irin ayyukan da muka yi. Abin da kuka zana nan kuka ce mun yi, haka nan ne ko ina muka ta yi ana zana mumu shi, kuma ana ce mumu ga irin aikin da Tarayya ta mumu, ga irin aikin da President Isufu ya mumu. Sabilin haka kowa bi Tarayya. Yanda nan abun ya wakana, haka nan abun ya kasance a ko'ina, tubarkalla. Shekara 10 mun yi mulki, mun ba ma ƙasa mutunci, mun riƙe ta riko ba na wasa ba, riko ba irin na abin da aka saba gani ba a da. Kuma da yake dokar ƙasa ta tsaida cewa bayan wa'adi na shekara 5, in aka sake shi shekara 5 kuma kenan wa'adi biyu, ya kamata shugaban ƙasa ya hita ya bar mulki, a ci gaba da zaɓe, a zaɓi wani wanda zai mai gurbinsa. A Tarayya ba ku taɓa ji an ce ai President Isufu ya yi aiki, ya kamata ya tsaya. Isufu kuma bai ce ba ni na yi ayyuka manya wanda ya kamata in tsaya in yi da sasu ba. A bai faɗi haka ba. Me ya yi? Me ya yi? Cewa ya yi, na rantse bisan Ƙur'ani mai tsarki cewa za ni bar mulki, saboda haka doka ta tanada. Bara ya ce ma 'yan Tarayya, ku taru a tsakankaninku ku zaɓi mutumin da zai mai gurbi na a zaɓe ya kasance shi ɗan takara.
Kun gan nan ba a samu baraka ba, ba a samu tashin hankali ba, ba a samu yamutsi ko kaɗan ba, tubarkalla. Tarayya ta yi taronta kuma ta zaɓi ɗan takaranta cikin ruwan sanyi, kuma muka shiga zagaya wannan don mu nuna ma al'ummar Nijar ga niyyar tamu ta Tarayya daidai da ra'ayin da Président Issoufou ya nuna mumu kuma ya nuna ma jama'a. Za mu tunkari zaɓen nan da suke gabanmu cikin partinmu kanshi yana haɗe, kuma cikin mun samu goyon bayan jama'a a ko'ina da muka tahi. Domin mu, kuna tune zamanin da Président Issoufou yake adawa, yake zauwa nan Abalak, Tabalak, yake zauwa nan, yake zagaya cikin karkara don ya yi irin aikin nan da muke yi. Zauwan nan tau, ina so ku san da cewa ban yi ta ba cikin matsayina na ɗan takara ne ba, lokacin takara bai yi ba. Akwai campagne électorale, lokaci wanda aka keɓe, wanda cikin shi ne za mu zo mu ce mu 'yan takara ne. Amma yau zumunci ne ya kawo ni. Na zo in ga aminan arziki, magoya bayan jam'iyyar PNDS Tarayya, tare da su mu tsaya mu ga ina ne muka, ina gari ya waye mu dangane da alƙawuran da Président Issoufou ya ɗauka. Kuma mu ji koke-kokenku. Ɗazu, Monsieur le maire da ya yi magana a madadinku, ya zana irin ayyukan da aka yi, amma a ƙarshe ya ce akwai sauran aiki. Mu ma mun san da akwai sauran aiki. Ya ce mu muna buƙatan a kawo mu ruwa a wurare masu yawa. Ya ce muna buƙata a kawo wutar lantarki a garuruwa masu yawa. Mun shurari jawabin nashi. Mun shurari wannan buƙatar taku. Zawar tamu bayan da mun gaida ku, babbar manuhanta ita ce mu shurari kokenku domin gobe in zaɓe ya taso mu yi amfani da su. Mu mun riga mun san me kuke so, mutanen Tabalak. Kamar yadda muka san menene kuke so a wani wurin da muka tai, haka muka shurari mutane kuma muka kasance cikin mun san ina ne ake buƙatan hanya, ina ne ake buƙatan wuta, ina ne ake buƙatan ruwa, ina ne ake buƙatan likita. Aikin kenan da Tarayya ta saba yi, domin yanzu haka kun san 'yan takara suna da yawa. Kuna ji a rediyo, amma ba ku taɓa ganin ko guda cikinsu ba, saboda sun aza suna iya su muku wayo. Mu ba mu yi tsammani kuma ba mu aza ba har abada muna iya mu ma jama'a wayo ba, kuma wannan ba hanyar mu bace, insha Allah. Kenan mun zo yau mu shurari koke-koken naku domin gobe in kamfani ta taso mu iya ba ku amsa dangane da duk bukatun da kuka gabatar. Kuma za mu yi shi cikin yadda muka riƙe wannan ƙasa shekara 10, mu ci gaba da riƙonta in har jama'a suka yarda suka ba mu amanar ƙasar tamu bayan zaɓen nan da yake gabanmu. Kenan jama'a magoya bayan jam'iyyar PNDS Tarayya, ina so ku san abu biyu wanda na riga na gaya muku su. Abu na farko shine, alhamdulillahi, kamar yadda parti ya girma nan Tabalak, haka ne ya girma ko ina. Kuma ko ina muka tayi, bayan da an ce mu ne parti na farko, sai ka gan bayan mu wani parti can nisa da mu. To wanda yake nisa da mu nan Tabalak, wallahi ba shi ba ne za ka iske yana nisa da mu Illela ko Madawa ko Gure ko Gegime ko Difa. A wani ne za ka iske daban da wanda ka iske a wata commune. Haka nan muka shaida. Kenan alhamdulillahi, yau akwai babbar jam'iyya ta ƙasa gaba ɗaya wanda ta ruhe ƙasa, ita ce jam'iyyar PNDS Tarayya. Akwai jam'iyyu da suka kakkasu ba komai ba, wanda ba sa tada mu hankali a zaɓe da yake gabanmu. In kuma muka hito zaɓe, insha Allahu za ku shaida, kowa zai lura da abin da nake gai yau. Kenan jama'a ku riƙe, ku riƙe, kuna bisa hanya da ta dace, hanya ta ku ba mu goyon bayan ku, domin abin da ba mu yi ba shekaru 10 nan na babban ƙoƙarin da Yusufu Muhammadu ya gwada, mu mu ida sa su insha Allah. Mu yi komi kuma za mu yi shi cikin kanmu haɗe, za mu yi shi cikin amana tsakaninmu, kuma za mu yi shi cikin aƙida tare da ƙasarmu da amana tare da al'ummar Nijar. Jama'a, 'yan uwa, wannan ne jawabin da na zo muku da shi. Allah ya muku albarka da kuka jiraye mu. Allah ya muku albarka da kuka shurare mu.
Allah ya muku albarka da goyon bayan naku. Muna roƙonku ku ci gaba da wannan goyon baya, saboda wannan ce hanya ta ginin ƙasar tamu, kuma ta kawo arziki wanda za ku ci moriyan shi nan gaba. Jama'a, na gode muku.